Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini kashi na uku. Mamaki ya sanya shi kallonsa, ganin haka ya kurɓi lemon. Sannan ya ajiye ya kalle shi ya ce, "Ka san kalar mace da nake so na aura kuwa? Mace zan aura tsarkakka wacce bata taɓa sanin ɗa namiji ba. Uwa ta gari zan zaɓa ‘'ya'yana. Bana fatan Ubangiji ya jarabce ni da auren mace mara kamun kai kamar Lubaina." Ok, wanzami baya son jarfa kenan. Ita Lubainar da ka ɓata, wa kake son ya aure ta? Akan me zaka tambaye ni? Sai ka ce ni na kata barikin. Anan muka tsaya masu sauraro, yanzu kuma za mu ɗora. Saboda ita ma wata rana uwa za ta zama, amma ka ɓata mata rayuwa. Lubaina is not more don ka san ta aminta da kai. Dole ne mata? I don't not force her. Kuma ni kaina ina fatan Ubangiji ya shirye ni na daina aikata hakan. Ya ce masa yana kallon sa cikin mamaki ganin ya haɗa rai. Ni dai a tunanina bai kamata ka yi wa Lubaina haka ba, musamman da she was beaten, kai ka fara sanin. Kuma ni na kawo ta barikin da zaka tilasta min na aure ta? Daga kai ma ya kamata ka auri matan da kake hulɗa da su. Duk cikinsu babu wacce na fara saninta. Sannan Lubaina yarinya ce wacce ta fito daga gidan mutunci. Iyayenta, they well off, gashi duk tana da qualities da kake so. Ba zan iya aurenta ba, kuma don ni na fara saninta, bani da tabbacin ni kaɗai take kulawa. Sannan inda bata yi niyyar zama mara kamun kai ba, ba za ta yadda da ni ba. Cikin mamaki yake kallon sa. Yarinya na fa soyayya da take maka ya sanya ta faɗa irin rayuwar nan. Ok, in na fahimce ka, so kake sai ka ce dole sai na aure ta? Tun ba yau ba na sha gaya maka, matar da zan yarinya na tsatsiya mai ilimi, wacce na san iyayenta sun bata ingantacciyar tarbiyya, sannan ba zan yarda na auri mace jahila mara ilimin addini ba. Duk da cewar Lubaina na da ilimi, sam ba ta da na addini, domin duk macen da ta je makaranta ba za ta mallaka ma namijin da ba muharramin ta kanta ba. So don haka please kar ka ƙara mini sha'awar mace irinta. Idan na tashi aure za ka yi mamakin ustazu yadda zan aura. Da irin wani halayen naka kaftin, kar ka manta a zaniyatu wasani. Wace mace ka ga na taɓa kulawa bayan Lubaina da ta kawo min kanta da har za ka danganta ni da auren mazinaciya? Ina dai baka shawara ka aure ta, saboda duk saboda kai ta faɗa wannan harkar. Ba zan iya auren mace da ranar first night ɗinmu zai kasance mini baƙar rana ba, domin na riga na san ta san ba zan yi ɗokin ranar ba. Bayan haka da kake cewa na aure ta, wani tabbacin kake da shi na cewa ni kaɗai take kulawa? Ni fa ban yarda da ita ba saboda idanunta ya buɗe. Don haka ko zan yi mu'amala da ita sai na yi amfani da prevention. Duk da ba mafita ba ne wannan kaftin. Sannan Lubaina ba za ta zura ido tana kallo ka yi aure ba. Yarinya he is mad in love you. Za ka kunna wa kanka wutar da ba za ka iya kashewa ba. Ka san yadda mahaifinka ya yarda da kai, amma ka zamar masa fuska biyu? Duk ranar da ta ji za ka yi aure tabbas za ta sanar da iyayenka, kuma hakan zai rushe yadda da ke tsakaninka da su. Kar ka manta ka yi wa Daddy alkawarin duk ranar da ya kama ka da wani irin hali mara kyau za ka aje aiki, ko kuma ya ɗauki duk hukuncin da ya ga dama. Ina baka shawarar ka auri Lubaina, in ya so sai ka auri kalan macen da kake so. Duk abin da za ka ce sam ba zan yarda ba. Zan auri macen da ta siyar da mutuncinta a waje ba. Don haka ka daina wahalar da kanka kuma daina wahalar da bakinka. Sannan I'm very smart and wise. Daddy ba zai taɓa gane fuska biyu nake da shi ba. A juru zuwa rafi wata rana tulu zai fashe. I'm a good friend. I'm just advising to you. Ka san a friend in need is a friend indeed. I know, my friend. Stop fearing and so wise nothing bad will happen. I hope so. Ya ce masa sai kuma ya buɗe baki zai ƙara cewa wani abu domin yana kallon sa a matsayin azzalumi mai son kansa. Please let's change the topic. I am frustrating. Ya ce masa cikin daga murya. Dariya ya ganin lokaci ɗaya da ya hau hannu ya bashi da nufin stafa, amma sai yake yana hararsa. Lubaina ya ce ga wani shahararren mai kuɗi a garin Kano mai suna Alhaji Adamu Laska. Mutum ne da yake da kantina sosai a garin Kano. Matarsa ɗaya kamar rai, Hajiya Shuwaima. Suna da 'ya'ya huɗu. Lubaina ita ce ta biyu, tana biyu wa yayarta nan da aure da take a garin Abuja. Rayuwa suke cikin hutu da sangarta, domin a gidan duk abin da suke so shi suke yi. Mahaifinsu baya zama, mahaifiyarsu 'yar boko riƙaƙƙiya ce, sam ba ta da lokacin ganta. Rayuwa suke kowa da abin da ya ga dama yake a gidan. Sakandare da firamare duk a Kano ta yi. Bayan ta kammala ta shiga jami'ar Abuja, sosai idon ta ya buɗe domin mace ce classical wacce ta yi wanka. Ta haɗu da Kaftin Aliyu ne a lokacin da ta raka wata mate ɗinta a barak na sojoji gidan 'yar uwarta. Kaftin Aliyu shi kuma mijinta abokinsa ne. Tun ranar da ta gan shi ta mutu a kansa, sai dai duk nacin ta kallon kirki bata samu ba.
Tana mugun son sa kamar za ta kashe kanta. A lokacin da ta bayyana masa ƙaunar da take masa, sai ya watsa mata ƙasa a ido. Domin bai ɓoye mata ba, ya sanar mata ba type ɗinsa ba ce ita. Hankalin ta yi mummunan tashi sosai, ta shiga cikin damuwa. Ta ringa nace masa, tun baya kula ta har ya fara kula ta. Ganin ta kasa samun kansa sai ta shiga seducing ɗinsa. Da ma tunaninta wannan hanyar kawai za ta iya shawo kansa. Kaftin Aliyu tun yana share ta har ta ci ƙarfinsa ya fara kula ta. Da ma wancan lokacin tsananin addu'a da tuna kashedin da Daddy ya mishi ya sanya shi ɗauke kansa daga matan bariki. Duk da yadda abokansa suke ƙoƙarin tusa masa wannan halin, sai dai shigowar Lubaina cikin rayuwarsa ya sanya shi manta alƙawarin da ya yi wa mahaifinsa. Samun ta dai a matsayin budurwa ya sanya ta samu daraja a wurinsa. Wani lokaci in zai tafiya har ɗaukar ta yake su tafi tare. Shi kansa yana son ta, amma ba soyayyar aure ba. Wani lokacin in ta ɓata masa har dukan ta yake. Amma ta kasa rabuwa da shi, burinta kawai ya tura a yi bikinsu. Amma kullum ta yi masa ƙorafin haka, sai ya fara kakkauce mata yana kawo mata ƙabli da ba'adi. Washe gari bayan sun tashi ta yi sallah, kicin tana fatan ta haɗa musu abin karyawa, tana ƙoƙarin ɗora ruwan zafi a gas, ya dawo ya buɗe ƙofar kicin ya shigo. Ganin za ta ɗaura girki ya ƙarasa gurinta. "Ki bar Peter ya mini breakfast. Na gaya miki daga abincinsa sai na mommy nake iya ci." Kallonsa ta cikin takaici ganin ya kushe ƙoƙarinta. "Haba baby, duk lokacin da na so na faranta maka sai ka nuna baka so. Nufin ka in mun yi aure wa zai ringa maka abinci?" "God forbid," ya furta ransa, amma a fili jawo ta ya zuwa jikinsa. "Kar ki damu da wannan, ki bari lokacin ya ma. Bayan nan matata ba za ta ringa girki ba. Don Allah sojana, ka amince ka turo iyayenka gidanmu a yi magana aurenmu. Ina son ka, na matsa da mu yi aure." Ta ƙarashe maganar hawaye yana bin fuskarta. "Menene abin damuwa bayan muna tare? Ina son ki kuma kina min duk abin da nake so. Sannan duk lokacin da kika buƙaci ganina za ki iya zuwa gidana. Haka kuɗi na ATM ɗaya na baki, a ganina rayuwar muke kamar mata da miji. Akwai bambanci sosai. Aure yana da daraja kuma ko ina ana bayyana shi. Amma zaman mu babu wanda zan yi fatan ya sani. Da a ce iyayenka za su buƙaci zuwa inda kake ko rana za ka yi. Amma ina matsayin matarka cikin farin ciki zan jira zuwa su. Wallahi mama ina son ka. Na yi maka alƙawarin duk abin da kake so zan yi maka." Juya mata baya yayi zai fice. Ganin tana son ta karyar da zuciyarsa, amma komai za ta ce ba zai taɓa aurenta ba. So yake auri matar ƙwarai. "Ki yi haƙuri, lokaci zai saboda ban shirya aure ba." Jin abin da ya ce hawayenta suka ƙaru. "Ba ka so na, ko kana tunanin aure na saboda na yarda da kai tun kafin mu yi aure. Wallahi bayan kai babu wanda na taɓa mallaka a jikina. Soyayyarka ce ta makantar da ni har na yarda da kai kafin aure. Don Allah kar kai mini butulcin ɗa namiji. In har ban aure ka ba zan iya mutuwa. Saboda ina maka mugun son da ban taɓa yi wa wani ɗa namiji ba." Ta furta cikin kuka tare da ƙara rungume shi. "Bai shirya aure ba, in har kin matsu da shi, yi aurenki." Jin kalamansa a hankalinta ya tashi, kuka sosai ta fashe da shi. "Ka fito fili ka gaya mini baka so na sojana. In har kai mini haka san baka min adalci ba. Kina gaya min haka kamar na tursasa ki dole ki bani jikinki. Seducing ɗina kika yi har yau ina da na sanin sanin ki a mace. Domin ke ce kika sanya na karya alƙawarin da na yi wa mahaifina." Jin abin da yake faɗa cikin zafi kukanta ya ƙaru. Sosai take kuka tana kallon sa. "Ni ma ba laifina ba ne, saboda kallon farko na kama da sanka. Na iyakar ƙoƙarina na same ka a matsayin miji, amma kullum kalmar da kake gaya mini baka shirya aure ba. Na yi tunanin mallaka maka kaina shine kawai zai sanya ka aure ni, amma ashe kuskure na yi, kuskuren da yake ƙoƙarin nesanta ni da kai." Duka a ƙasa tai, ta riƙe ƙafafunsa da yake son fita. "Don Allah ka aure ni, wallahi in har ka rabu da ni zan shiga cikin wani hali." Hannunsa ya fusge tare da fita daga kicin ɗin, yana jin zuciyarsa na zafi. Falo ya zauna ya ɗauki sigari ya kunna. Yana zaune a falon ta fito da gudu ta wuce shi. Haɗa kaya ta fara yaran da ta sanya ko shi ne autan maza ba za ta ƙara dawowa gare shi ba. Saboda gara son shi ya kashe ta da ta zauna tana roƙonsa ya aure ta. Yana wulaƙanta ta kamar ba ta da aji. Hawaye ta share tana irin mazan da suke rububinta, amma ta tsaya yana yarfa ta. Da ta kuma tuna surarsa sai ta ji anya za ta iya haƙura. Addu'a ta fara tana fatan wannan ya zama na ƙarshe. Da za ta ƙara dawowa yana more jikinta domin faɗin ba shi ne na farko ba. Cikin kuka ta gama haɗa kayanta ta fito za ta tafi. Kallon ta sai kuma ya ɗauke kansa tare da kashe sigarin zai shige ciki. Ganin haka ta sha gabansa cikin muryar kuka ta ce,
"Insha Allahu ba zan ƙara dawowa cikin rayuwarka ba, zan yi nesa da kai saboda na lura ba sona da aure kake ba."
Ba tare da ya ce mata komai ba, ya ɗauke kansa, wanda hakan ya tabbatar mata da zarginta. Da gudu ta fice sai ya bi bayanta.
Please, in ta fita ka rufe mini gate, kar ka bari kowa ya shigo. Ya ce wa Solo tare da koma ciki. Yana addu'ar wannan karon Allah ya sanya har ta daɗin, domin yadda ka san kaska haka ta manne mishi. Lubaina tana tafiya tana kuka har ta isa gidan yayarta Hanna. Ganin yadda ta shigo a birkici ta wuce zuwa ɗakinta da take sauka, sai ta bi ta da kallo. Mijinta Nura ta miƙa ɗansu Fadal da yake shan nono. "Please baby, ina zuwa. Bari in je gunta, na ga ta shigo a birkice. Wataƙila sun yi faɗa da ɗan iskan yaron nan da yake yaudarar ta." Take yaudarar kanta dai. Har wani namiji za ta ringa zuwa gidansa tana kwana kuma ya aure ta? Kina tunanin ko ni ne zan zaɓa ‘'ya'yana ita a matsayin uwa? Ba ita ta sani ba, duk yadda ake gaya mata ta ƙi ji. Ba ta yi kuka ba sai ranar da ta ji aurensa. Ta furta bayan ta miƙa masa shi tana gyara zaman rigarta. Na gaya mata sojojin nan san ba su da amana. Ya kamata ta yi wa kanta karatun ta nutsu, ta nemi wanda yake son ta da aure, amma babu kafara, yaron nan ba son ta yake da aure ba. Kina ganin ranar da ta kawo shi gidan nan yadda yake fusgewa tana wani tarairayarsa kamar za ta zauce. Gashi yana mata magana a tsatsaye cikin isa. Irin wannan ko sun yi auren ba zaman lafiya za su yi ba. Yadda wasu sojojin suke ɗaukar mace ba bakin komai ba, sannan kuma ta haɗu da mai zuciya. Ita ta sani, wannan karon zan gaya wa Momi saboda babu ruwana tun da ta ƙi ji, da ba shi amsa tare da shigewa ciki. Shiga ta tana kwance ta yi rubda ciki, kuka take sosai har da shashsheƙa. Har yau in ta tuna wahalar da ta sha a lokacin da ya raba ta da mutuncinta, sai ta ji kamar za ta yi hauka. Duk wahalar da ta sha sai ya ce ba zai aure ta ba. Wannan tunanin yake sanya ta ta ji ba za ta iya haƙura da shi ba. Wahalalliya mara sanin darajar kanta. Sau nawa na gaya miki, Aliyu ba auren ki zai ba. Tsosa ƙwallon mangwaro zai ya yarya huta da ƙuda. Kina ganin dama zai aure ki ne?
Wallahi Anty Hanna, dole ya aure ni, saboda in har ya bijire hakan sai na hana shi zaman lafiya da duk wacce ya aura. Ba zan taɓa yarda ya aure ya bar ni ba. In har kin ga ya auri wata, ki tabbatar ba ni a cikin duniyar nan.
Sai ki je ki ta wahala har ki kashe kanki. Duk wanda bai ji bari ba, ai ya ji hoho. Ki ta biye wa daɗin bakinsa, sai ranar da kika ji ɗaurin aurensa sai ki nadama a lokacin da ruwa ya ƙare wa ɗan kada.
A ranar ku zai yi nadamar yaudara ta da yi, saboda in har ban yi nasarar kashe shi ba sai na kashe matar da ya aura.
Shi kenan, kin yi maganin matsalar da kanki. Ya je ya auri wata, ki ƙara rayuwarki a kurkuku. Ta ƙarashe magana tare da ficewa cikin takaici. Kwanciya ta ci gaba da kuka har sai da ya mai sarta, sannan ta tashi ta yi sallah ta fito falo don ta ci abinci. Anti Hanna tana zaune, ganin ta ta saki tsaki ta miƙe ta bar falon. Zama dai kan dining ɗin, zuciya tana suya. Sosai take ganin son zuciyar Aliyu da ya kasa gane tsananin sonsa da take. Ba ita ta ɗora kanta ba, saboda da a ce za ta iya cire soyayyarsa tuni da ta rabu da shi, duba ga irin wulakancin da yake mata. Iya ƙoƙarin da ta yi na kwanaki 3 ne ta ringa danne ƙaunarsa da kamar yanzu ne yake mata wayinsa. Anti Hanna na lura da ita da take tasa hotonsa, tana ganin hawa yana bin kuncinta. Ranar da ta kai ce ya ta, ta karɓa wayarta za ta fasa. Wallahi kin ji haushi, shashashar banza kawai. Haka kawai ki sanya wa kanki damuwa saboda soyayyar wanda bai san kina yi ba. Tunda kika dawo ko kuskuren kiran ki bai taɓa ba. Amma kullum kina rungume da waya kina kallon hotonsa. Ni ina mamaki da takaicin 'yan matan yanzu da suke ɗora kansu fitina da sunan soyayya. Soyayyar masu masu wani. Idan baya son ki, ki haƙuri ki nema Allah ya baki wanda ya fi shi mana.
Anty Hanna, ba za ki ƙara son da nake masa ba. Ni na san in har bai so ni ba wataƙila son sa zai kashe ni ne.
Ubangiji Allah ya ji kanki. Ta ce tare da wurga mata wayar ta shige ciki. Zama ta fara gwada lambarsa, amma har ta gama ringin ba tare da ya ɗauka ba. Daga ƙarshe kashe wayar ya. Ganin haka hankalinta ya ƙara tashi. Saƙonni ta fara tura masa na ban haƙuri. Aliyu kuwa tunda ta tafi sai hankalinsa ya kwanta. Fatan sakar ta dawo, yana ta shirye-shirye tafiya Kaduna. A ranar da ya shirya ya kulle gidan, ya ba Fita mukulli da zai ringa zuwa yana duba gidan. Na gaya maka in har Lubaina ta dawo kar ka bata mukulli, kar ka bata ta shiga. In har ka bata ta shiga to kar ka ƙara zuwa inda nake. Okay sir, ya ce bayan ya miƙa masa mukullin. Kayansa ya sanya a cikin motar, sannan ya rufe masa bayan motar ya ce, "Oga, safe journey." Kansa ya ɗaga, ya shiga cikin motar da Peter ya gama wankewa, sai ɗaukar idanu da sheƙi take yi. Aliyu yana tuƙi ya jingina da kansa a jikin kujerar motar yana shafa kansa. Iska yake shaƙa, idanunsa lumshe, yana jin tsananin yadda ya yi missing ɗinsu. Sosai Momi ta shirya ma zuwansa, sanin baya cin abincin kowa, ta shiga kicin ta yi masa abinci kala-kala. Da ya isa gida cikin farin ciki Momi ta fito, sosai take jin daɗin ganinsa yadda ya shiga ta mutunci. "Momi, na same ku lafiya?" "Lafiya lau, ya gurin aiki?" "Alhamdulillah Momi, kowa lafiya?" Gaisa suka yi da Badamasi mai gadi sannan ya shiga cikin gida. Sashen sai ya wuce ya wanka sannan ya kwanta bacci sosai na gajiya.
Wanda bai tashi ba sai da aka kira sallar magariba. Bayan yi wanka ya fito daga cikin ɗakinsa yana duba saƙonnin da Labai da turo masa. Daddy da yake zaune yana ganin ya shigo falon ya taso rungume shi cikin so da ƙauna. "Son, you are welcome." "Thank you, Daddy, I miss you." "Missing you too, son," ya ce tare da zama gefensa. "Soja mazan fama," ya ƙara cewa suka yi dariya. Murmushi ya jin abin da ya faɗa daidai lokacin da Nusaifa ta ƙaraso gaban ta ce, "Daddy and Yaya Aliyu, food is ready." "Okay," ya ce mata yana kallon ta, sai kuma suka miƙe zuwa dining. Suna cin abinci suna hira cikin ƙaruwar ɗin nasu. Daddy ne ya kalle su ya ce, "Yauwa, kafin ka tafi don Allah ina son mu je wani ƙauye wai shi da Magaran." "Ƙauye kuma?" Ya masa tambayar yana ya matsa fuska kamar ya ga kashi. "Eh, ƙauye ka ji na ce, ka san Hajiya da rikicinta, cewa tai akwai wata ‘'yar uwarta da aka neme ta aka rasa, sai yanzu suka samu labarinta, shine take son ta je ƙauyen, ni kuma na hana ta, na ce ta bari na je na ga yanayin ƙauyen, ka san yadda 'yan bandit suka yi yawa a ƙauyuka." "Haka ne Daddy, bisad ni ba san bana son abin da zai sanya na je ƙauye." Dariya ya jin abin da ya ce, "Banda abinka Aliyu, ƙauye ai tushen kowa ne. Duk wanda kaga yana binne ai asalinsa ƙauye ne. I really hate village and villagers, saboda wani irin rayuwa zaka ga suna yi, musamman 'yan matansu babu wayewa da ilimi. Ni fa mamaki nake yadda 'yan matansu suke samun miji, ko da yake ai maza ba gidaje suka yi auren su. Abincin wani ai gubar wani ne. Waɗannan matan da kake raina su ne suke sanya maza cikin wani hali in suka rasa su. Shashashu kamar su ba, amma ni ina namiji kamata Daddy. Ai duk ƙauye babu wanda zan shiga damuwa saboda ita." "Dan kawai ba a ƙauyen kake ba ne." Kawai ya ce tare da ci gaba da cin abincinsa. "Yaushe za mu je ƙauyen?" Ya yi masa tambayar yana kai loma bakinsa. "Please Daddy, ku je banda ni," ya ce masa cikin rashin kulawa. "Dole za ka je domin kowa a gidan nan za shi, har su Nusaifa da Umma." Nusaifa ta saki murmushin jin daɗin jin abin da ya ce. "Yauwa Daddy, zan je, ina son ƙauye, musamman kwalle su dariya suke bani," cewar Umma cikin farin ciki. "Duka za mu je har da mominku da auta. Tun da ranar weekend za mu je. Ubangiji ya kai mu lokacin," cewar Momi tana kallon sa. Daddy ne kalli Aliyu da ya haɗa rai saboda tilasta masa zuwa da Magaran da ya. "Aure fa Aliyu, sai yaushe za ka yi?" Shafa kansa yana ɗan murmushin jin abin da ya ce, "Lokaci ne, da zarar ya zo zan yi, kamar mutuwa in lokaci. Shiriri ta kawai ka tsaya, ba wai lokaci ba ne bai ba." Mami ta furta tana kallon sa. Jin abin da ta ce ya ɓata ransa ba tare da ya ce komai bai ci gaba da cin abincin. Ya dai kamata yi, saboda lokaci na gudu, in ka duba sa'anninka a Zaria duk sun yi aure har da yara. Musab ɗan gidan Gwaggo Fato aure na biyu yake nema. Amma kai har yanzu baka fara neman na farko ba ma. "Insha Allah zan yi. Matan ne sai a hankali. Yanzu rashin tarbiyya da kamun kai yayi yawa. Dole na tsaya na nutsu na samu mace ta gari wacce za ta ba yara na tarbiyya." Ya ce musu yana kallon su. "Haka ne, ka yi tunani mai kyau, amma duk wayanka da ƙoƙarin zaɓar mace ta gari dole sai ka haɗa da addu'a, saboda kamar yadda maza ba a ƙwanƙwasa su haka su ma matan. Shi yasa ake son mutum ya zama nagari. Sai Allah ya duba ya baka mace ta gari ya irin halinka." Jin abin da ya ce sai gaban shi ya faɗi, tunani ya halinsa. Nan take ji ya ƙara tsanar tarayyarsa da Libaina. Duk yadda Kaftin Aliyu ya so kaucewa zuwa ƙauyen da Magaran amma bai ci nasara ba. Domin kwana 5 da dawowarsa, Daddy ya shirya 19 na arziki suka tafi. A ranar da za su tafi ransa a bace yake, ya shiga cikin motar yana kallon ƙasa, fuskarsa kamar an aiko masa da mala'ikan mutuwa. Daddy yana lura da shi, amma bai ce masa komai ba har suka fara tafiya. Sun yi nisa, yana zaune yana kallon hanya har suka fara shiga cikin ƙauyuka. Ƙaramin tsaki ya ja saboda yadda motar take ta bugawa da duwatsu tana tsalle kamar za ta kife. "Kai, gaskiya ba zan iya tuƙa motar da shiga ƙauyen nan ba, domin asara kawai zan yi, haba. Ya kamata a ce an samu ci gaba an gyara musu titinsu. Laifin gwamnati ne bata kula da rayuwarsu ba." Tsaki ya ja ba tare da ya ce komai ba, ya zaro wayarsa ya kunna data. Haushi ya sa shi jefar da wayar kan cinyarsa, ganin network ya ɗauke. Gabaki ɗayansu sun gaji da zama. Kaftin Aliyu ya kalli Daddy da yake kallon hanya. "Da wannan nisan Hajiya take son ta zo ƙauyen nan? To ai dan na hana ta da tare za mu zo. Ai ko da ta sha baƙar wuya, saboda da na san haka za mu zauna hanya, babu abin da zai sa na zo. Wallahi ni kaina na gaji, so nake na huta," Mummy ta ce tana gyara zama. Nusaifa da Umma da Auta duk bacci suke yi. Sun shigo cikin ƙauyen motarsu ta lalace. Fitowa suka yi cikin damuwa, suka tsaya suna kallon direban da yake ta ƙoƙarin gyara motar. "Alhaji, ruwa ne ya karanci a motar, dole na je na tafi na samu," ya ce masa yana kallon sa tare da buɗe boot ya ɗauki jarka. "Na gaya maka ka ringa kula. Ka tabbatar da ka ringa duba ruwa da mai fa saboda mu kiyaye ɓata lokaci." "Sai da na yi hakan, ka san ƙarfen nasara." Shiru ya ba tare da ya ce komai ba cikin takaici, ganin haka ya sa shi fara tafiya don ya samu ruwan.
Karo na farko da na je ƙauye kuma na tsani zuwa, ya ce tare da dukan bayan motar. Babu wanda ya tanka masa domin su kansu a gajiye suke. Fara taku yana kallon dajin da yake ɗauke da kayan lambu kamar su mangwaro, kashu, gwaiba da malmo. Tsintar kansa ya da son ganin dajin saboda shi mutum ne mai tsananin son shuke-shuke, domin duk shukar da ke cikin gidansu ya shuka ta. Bishiyar mangwaro ya ƙarasa yana kallon yadda suka girma suka jazir. Ba sha zai ba, kallon mangwaron ne ya burge shi. Yana ta kallon mangwaron cikin sa'a yana tunanin ya koma sai ya nemi kalarta. Wayarsa ya ɗauka zai ɗauki hoton. Daga saman bishiyar kuwa Jummalo ce zaune tana ta shan mangwaro. Tunda kakata ne ta aike ta ta je gidan bata nan. Sai kawai ta taho nan don ta sha mangwaronta. Duk cikin mangwaron ƙauyen babu wanda take so sai shi. Tana cikin sha ta kama reshe ta ɗare-ɗare sai ta kalli ƙasa. Da sauri ta kama bishiyar tana salati don saura ƙiris ta rikito. Wa innahu Sulaimanu tub tub tub, ta ce cikin tsananin razana tare da ƙwala ƙara. Wayo, na yi gamo da balaraban aljani, ta furta tana zara ido saboda tsananin kyansa ya firgita ta. San ba ta yi tunanin shi mutum ba ne, saboda ba ta taɓa kawo cewar mutum mai kyau kamar sa zai iya zuwa ƙauyen ba. Kaftin Aliyu da yake ɗaukar hoton mangwaron san bai ji ihu ba saboda tazarar da ke tsakaninsu. Yana shirin juyawa daidai wannan lokacin. Wannan aljanin sun kare tsorata ki Jummalo, domin kin sha tabaraka kin sha yasin. Ki tsorata shi kawai ya bar gurin ki gudu. Ga mamaki sai ta ji ta fara rage tsoron. Mangwaro ta tsinko wacce ta nuna. Da sauri ta sanya hannu ta lagwaigwaita sannan ta saita shi ta maka masa. To masu sauraro, bara mu dakata nan. Kafin Allah ya sa mu dawo mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Bisalam, mun gode.